Asiri ne na jalabi na dukiya. In kana so a ce Allah ya mallaka ma dukiya mai yawa, tarin kuɗaɗe na a zo a gani, ba wai kuɗi na cin abinci ba. Ka san yanzu yawanci mutanenmu kullum su neman abinci suke, da ka taɓa mutum neman abinci. To wannan asiri ne na almalu, na Allahu almalu. In dai ka aikata wannan asirin, dukiya dai, kuɗi dai a dai wannan rayuwar da muke ta duniya, ka fi ƙarfinsu. Duk wata buƙata, duk dai buƙatar in dai bata wuce ta kuɗi ba, to ka daure ka aikata wannan asirin. Jalabi ne na inna naha, jalabi ne na yankan shakku, jalabi ne ƙada'an. Eh, ko kana kasuwanci ne, ko aikin gwamnati, ko kana wata sana'a, ko aikin ƙarfi, ko aikin hannu, ko jari, ko ƙarƙashin wani da sauransu. Duk wani aiki da kake a rayuwarka, in dai kana so Allah ya mallaka ma kuɗi, dukiya mai tarin yawa, dare ɗaya Allah kan yi bature, kamar yadda masu iya magana suke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. To ka daure ka aikata wannan asiri ne na jalabi mai ƙarfin gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba, yau ma fa muna ɗauke da wani zazzafan asirin jalabi wanda mun daɗe ba mu kawo asirin jalabi mai ƙarfi kamar wannan ba. In dai ka kalli wannan asirin ko kin kalli wannan asirin, to ka daure ka aikata wannan asirin. A cikin kwana 3 kacal sai ka yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. Saboda wannan asiri ne ba na wasa ba, asiri ne na jalabi. Wala Allah sana'a kike yi a cikin gida, ko sana'a kake yi a gidanka, ko a kasuwa, ko a kamfani, ko aikin gwamnati, ko aikin ƙarfi, ko kuma kai dillalin gidaje ne, ko gonaki, ko filaye, ko motoci, ko kuma aikin ka tuƙi ne. Kai ko zaman banza kake, darajar Manzon Allah ka daure ka aikata wannan asirin. Eh, wannan asiri ne. Ka san akwai asiri, akwai laƙani, akwai darni. Eh, shi darni shine wanda asali da ake yin shi, to da gaugawa ta ƙaru shine sai ake yin kuma laƙani. Eh, to yanzu kuma muna rayuwa ne cikin ujila, cikin gaugawa, komai ana so a same shi ba tare da ɓata lokaci ba. To ka daure ka aikata wannan asirin. Za ka samu allon ƙarfe mai kyau guda ɗaya. Yauwa, sai ka rubuta wannan Allahun, sai ka buɗe hakurin nan, sai ka rubuta wannan hatimin. A tsakiya za ka rubuta Annasu Almalu. Eh, Annasu Almalu, sai ka ɗora allon ƙarfen a kan wuta. Yauwa, sai ka fara lazumin Allahu, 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 Allahu. Za ka yi lazumin ƙafa 12,000 na kwana 3 kacal. Wannan aiki ka daure ka
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.